Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rashin Sa'a na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kebi ya san halin Husna, ko kula ta bai yi ba, sai ta ɗauki robar ruwan da ta shanye faro ta ƙara fito da rabin jikinta waje ta wundon motar. Motar da Farhan yake ciki, wacce ta fi ta kowa kyau, ta jefa robar a gilas ɗinsa. Tas ya ji ƙara, Allah ya sa bai yi komai ba. Ba shiri su ya sauke gilas yana kama a bayan mota. Yana latsa waya ya ce, "Direba, waye haka?" Direba ya ce, "Wallahi wata yarinya ce oga, da gani ba ta da tarbiyya." Kaɗan Farhan ya leƙo da kansa waje, shi ma ya hango Husna rabinta a waje. Kyawunsa da ta gani ya sa ta sandare, amma duk da haka sai ta share. Da ƙarfi ta yi dariya ta ce, "Malam, motarka ta fi tamu kyau. Ya aka yi haka ta faru, bawan Allah? Kalli akwalar tamu, amma a haka yayana har iya yi yake yi a cikinta. Wai kai mai kuɗi ne?" Harara Farhan ya watsa mata, ganin yarinya ce ya koma abinsa. Bayan ya ɗaga gilas ɗinsa, ta ƙara ɗaukar robar lemo ta jefa masa a gilas. A fusace ya sauke gilas ɗin ƙasa, amma bai ko leƙo ba. Yana jin ta ta mota tana, "Kai mai sa'ar rayuwa. Malam, ni ba ni da sa'a, sunana Husna, na dawo birni da zama ni ma. Ina can ƙauye ana ta cutata. Ai kuwa na zama daƙiƙiya in faɗa maka, sai gashi ba shiri Baffa ya dawo da ni birni yau ɗin nan aka ɗauko ni. Mai sa'a, ka san me? Yafen da ba ta dafa mana abinci mai daɗi sai tuwo ko dafaduka. Jarabawa na zana ya fi sau 20 ba na ci. Ai kuwa na daina karatu. Na daki shegiya da ka, sai gashi na cinye. Mama na da Baffa suna birni." Mari Kebi ya watsa mata, ba shiri ta zauna ta nutsu tare da fashewa da kuka. Shi ko Farhan yana jin ta yana ta dariya. Dan shi rabon ma da ya yi dariya ya daɗe, sai yau da ya haɗu da mai taɓin ƙwaƙwalwa, cewar Farhan a ransa. Gosulo na ƙarewa kowa ya kama gabansa. Ɗan madaidaicin gidan suka shiga da ke Rijiyar Zaki a garin Kano. Gida ne da gate ɗinsa mai ɗan kyau, daidai na rufin asiri, ba za a ce talaka ba, ba kuma za a ce gidan mai kuɗi ba. Motar Mama Hannatu da Baffa suna gidan, kalar rufin asiri su ma. Kebi ne ya fita tare da buɗe gate ɗin da kansa, kasancewar babu mai gadi. Bayan ya fakin, Husna da hawaye a idonta ta fito tare da zarar akwatinta. Daidai lokacin Nusaiba da Auta Aliyu ne suka fito da gudu tare da rungume Kebi. Husna tana kallon su, ko kula ta ba su yi ba. Nusaiba ce ta gaishe ta da ƙyar, Aliyu ma haka. Husna kuwa ko kallon su bata yi ba, ganin suna kallon ta suna dariya inda take sanye da atamfarta. Riga da zani, ɗinkin kamar na tsofaffi. Ƙafarta silifas ne tun irin na da. Haka ta ɗaura ɗankwalinta, wani irin tamke kanta da ta yi ɗamɗam. Ga wani jan baki ja da ta damɓara tare da yin gira shafceciya kamar 'yar tallan ƙauye, haka ta fito. Husna tana ganin ta ƙure a daka, ta gama kece raini, babu kamar ta, amma suna yi mata dariya a matsayinta na jininsu. Falon suka shiga, komai daidai na rufin asiri, amma Husna sai kalle-kalle take yi kamar bata taɓa zuwa ba. Mama bata daɗe da dawowa daga wajen aiki ba, kallon Husna kawai take yanda ta kama jelar ɗankwalinta tana ci, ga kalle-kalle tana faman yi. Tsawa ta ji mama ta buga mata, ta yi matuƙar razana saboda bata saba ba, yafen da bata yi mata haka. Ba shiri ta durƙusa ƙasa gaban mama tana, "Ina yini?" Ta wani rakuɓe a gefe. Mama ta ce, "Mu a nan ba a mana hauka, ki kiyaye. Ba ma ɗaukan nonsense." Husna ta yi laƙwas, sannan mama ta ce, "Tashi ki je ɗakin ki, gashi can, kafin na zo da kaina zan miki wanka. Wannan gashin naki ban yarda da shi ba. Tun kafin ki sa mu ɗauki kwarkwata." Husna mamaki ya cika ta akan me wai mama ta tsane ta ne, kamar ba ita ce ta haife ta ba. Dalilin hakan 'yan uwanta duk suke mata wulaƙanci. Sai yanzu ta ji ina ma bata zo ba, amma ba yanda ta iya. Sai ta shiga ɗakin da aka ce nata ne ita kaɗai. Gado ne ƙarami da sif, sai madubi, sai kuma toilet a ciki. Komai ya sha tiles da tsafta, yana ƙamshi. Dama ta taɓa zuwa hutu sau biyu, ta san komai. Alwala ta tare da gabatar da sallah, tana jiran maman ta zo ta bata umarnin wanka. Abinci mai aiki ta kawo mata, sakwara da miyar ƙwai. Ai ko ta ci ta ƙoshi tare da hamdala.
Amma sai ta ji miyar ba wani daɗi, ƙarni ma take yi. Sannan ta kwanta sai bacci ya kwashe ta. Bayan ta tashi a bacci, mama ta zo ta wanke mata gashi da kanta, sannan ta yi wanka da kanta. Ta fito kenan ta iske mama ta kwashe kayanta da ta zubo masu kyau sababbi na zuwa birni. An zuba su a kwandon shara har da sabuwar atamfarta da yafen da ta ɗinka mata ta dalilin cin jarabawa. Da sauri Husna ta yo waje daga ita sai towel ta zazzage sharar gaba ɗaya a ƙasa. Sannan ta ɗauki ledar kayanta. Allah ya sa a leda aka saka kayan sannan aka sa a shara. Ɗauko abinta ta yi ta koma ɗaki. Nusaiba tana kallon ta je ta faɗa wa mama abin da Husna ta yi. Sai ga mama a fusace ta shigo ɗakin. Ta ce, "Don ubanki me zaki ajiye mana tsumma a gida? Ni sa'ar ki ce? Ga sababbin kaya nan komai akwai, me za mu yi da tsumma?" Baki Husna ta turo gaba ta ce, "Ni dai ina son kayana, Fenda ce fa ta kashe kuɗi ta ɗinka min tare da Affa." Mama a ranta ta ce, "An cuce ni kawai, an raba ni da ‘yata. Ba ta ƙaunata sai Yafendo." Haka kawai sai sheɗan ya shiga zuciyar mama, ta fara tunani na daban akan Yafendo. Sai dai idan asiri ta yi wa ‘yarta na manta uwa, gashi Husna ko kaɗan ba ta ƙaunarta. Kallon Husna ta yi tare da fizge kayan na ƙauye wanda na Yafendo ne da ta ɗinka mata. Waje ta fitar da su ta cinna musu wuta ta ƙone su ƙurmus. Husna tana gani ta ɓarke da kuka, sannan ta fito tsakar gidan da ɗaurin ƙirjinta na towel tana ta kuka. Babu wanda ya ce wa da Husna ci kanki har sai da Baffa ya dawo. Da sauri ya fito daga motarsa yana tambayar Husna lafiya. Da hannu ta nuna masa mama. Ta ce, "Mama ce ta kwashe kayana ta ƙona min, kuma Yafendo ce ta kashe kuɗi ta ɗinka min. An san haka a birni take za a kawo ni, ni na fasa zama a maida ni ƙauye." Baffa ya gane maganar gaskiya, Husna ta fi mama gaskiya. Amma sai ya ce, "To ki yi haƙuri, wata rana zan sa Yafendo ta ɗinka miki wasu." Cikin kuka Husna ta furta, "Amma Baffa ka san hakan bai dace ba. Kuma a dinga wulaƙanta ni, me na yi musu? Saboda ina ƙauye? Tunda na zo gidan nan ba wanda ya saurare ni, bayan gaisuwa shi kenan. Ba hira ba komai. Kawai ni ba mutum ba ce? Duk gidan nan wa ya kama ƙafata a kyau? Na fi kowa kyau, za a raina ni, gwara ma su gyara halinsu, in ba haka ba wallahi ni ba mutunci ne da ni ba." "Za su gyara, tashi mu shiga ciki ki shirya kin ji? Zan yi wa mama faɗa," cewar Baffa. "Yo wani jin faɗan ka za ta yi Baffa bayan ka zauna ta raina ka?" Da kansa ya miƙar da ita tsaye sannan suka shiga ciki. Doguwar rigar atamfa ta sa red and green, ta yi kyau amma sai ta ɓata fuskarta da wata shegiyar kwalliya tare da damɓara jan baki. Ɗaurin ɗankwalin ka rantse ba ta taɓa zuwa birni ko da wasa ba. Kamar ba ta ganin fim a waya. Ta ɗan rage duhun kai ganin Husna ta gama burgewa ta fito falo tana yanga. Yaya Kebi yana zaune yana kallon ball. Nusaiba da Aliyu suna gefensa, sai ko suka yi arba da Husna. Ta fito tana yanga. Ko kallo ba su ishe ta ba, ta yi ficewar ta tsakar gida. Dariya ta kama suka kwashe mata da dariya. Tana jin su sai ta dawo zuciyarta na ƙuna. Idan wani abu ta yi mara kyau ai sai su gyara mata, amma ba wanda ya gyara mata sai dariya. Nusaiba ta fara shararawa mari, ta saki ihu tare da dafe kumatu. Kan Aliyu ta rufe shi da duka iya ƙarfinta, da ƙyar ya ƙwaci kansa ya gudu yana kuka saboda Husna akwai ƙarfi. Komai da jikinta take yi bilhaƙƙi da gaskiya. Tana huci ta dawo ta kalli Kebi ta ce, "Ka ja girman ka ya Kabir, wallahi zan iya zagin ka wata rana. Dan kawai ka girme ni ne nake baka girman ka." Daga an yi dariya, "Wa ce ki yi kwalliyar haka? Wallahi 'yar ƙauye ce ke Anty Husna," cewar Nusaiba. Husna ta ƙara harzuƙa ta shaƙi kwalar rigar Nusaiba ta zarge ta gida biyu. Nusaiba sai bes a jikinta, Kebi ne ya miƙe tare da damƙar Husna ya fesa mata mari. Ya kai biyar sannan ya jefar da ita a ƙasa. Kuka ta ƙwalla da ƙarfi iya ƙarfinta wanda ya sa mama da Baffa suka fito ba shiri. "Me ya faru?" Baffa ya tambayi Kebi. Kebi ya kwashe duk yanda aka yi ya faɗa musu. Mama ta kalli Husna ta ce, "To mene dan an miki dariya? Kalli yadda kika ɓata fuskar ki Husna. Kin kalli kanki a madubi kuwa? Ke mutum ce kuwa Husna?" cewar mama. "A'a, ku ƙyale min 'yar Yafendo ta, ta yi kyau sosai," cewar Baffa ya furta yana jan hannun Husna. Shiru Husna ta yi ta daina kuka sai masifa take yi ita kaɗai, tana ta masifa ita kaɗai tana, "Daga zuwa birni ni dai a maida ni ƙauye ya fi daɗi. Abin da nake so shi nake yi, ba wanda yake takura min."
Washe gari Husna ta saba tashi da asuba, haka ta tashi ta yi sallah. Gari yana yin sha ta fito falo. Lokacin kowa yana bacci, ba wanda ya tashi. Sun saba da tashin safiya da gaishe da mutane. Ɗakin mama ta nufa ta shiga buga mata ƙofa. Bacci mai daɗi take yi ta tashi da ƙyar ta buɗe ƙofa. Sai ta ga Husna ce ta duka tare da cewa, "Ina kwana, an tashi lafiya? Ina babban? Yunwa nake ji ne." Harara mama ta watsa mata a fili ta ce, "An cuce ni wallahi. Sai da aka lalata min yarinya sannan aka dawo min da jangon. Sai ki je ɗakin babban, yana can. Abinci kuma mu ba ma karin safe a nan." Bata ce komai ba ta wuce ɗakin babba yana ta lazumi, ta shiga ta zauna a gefen shi tare da gaishe shi. Tare da gaida shi ya amsa da sakin fuska. "Husna, ya baƙunta?" "Babba, yunwa ce za ta cinye min hanjina. Birni babu daɗi, ba ku iya rayuwa ba." Murmushi babba ya tare da cewa, "Ai kin iya girki, je ki kicin ki dafa abin da kike so ki ci." Husna ta miƙe da sauri ta ce, "Baffa, ban iya kunna abin girki ba, kuma ni ɗumamen tuwo nake so na ci." "To ki yi haƙuri, mama ta tayi sai ta zo ta baki." To kawai Husna ta ce ta fito ba a san ranta ba ta koma ɗakinta ta kwanta. Tana jin yunwa. Sai ƙarfe 10 ta ji ƙamshin girki. Bata ko leƙo ba sai da ta ji hayaniyar su Nusaiba sannan ta fita. Ta ga kowa ya ci kwalliya sun sha wanka. Ita kuwa tun kayan jiya ne a jikinta da su ta yi bacci. Mama ta kalle ta ta ce, "Maybe ma da kayan nan kika yi bacci ko? Akwai kayan bacci a cikin kayan ki, sha sha sha." Baki buɗe Husna ta ce, "Yanzu baccin ma sai an sa masa kayan sawa? Don fitina a ce bacci sai ka sa wani kaya? Cap." Ba wanda bai yi dariya ba. Sai ta ga Kebi yana fitowa har da rungume juna shi da Nusaiba. Husna ta taɓe baki ta ce, "Mu idonmu da kunya." Kebi ya ba ta amsa da namu a bushe yake. Sai da ta zauna ta ga abinci na 'yan gayu, su ƙwai, dankalin turawa da sauransu kala-kala ga su nan. Shi yasa kuke kyau kuna ja, jikinku luƙui-luƙui. Gaskiya an daɗe ana cutata. Ƙwai ta ɗauka tare da sawa a bakinta, bata haɗiye ba ta fito da shi. Kowa ya zuba mata ido ta ce, "Wannan wace irin suya ce haka bai soyu ba, duk ƙarni yake yi. Ni ba zan ci wannan girkin ba, ƙyanƙyaminsa nake yi. A bani ɗumamen tuwo na ci abina." "Mu a nan ba ma cin ɗumame, idan ba za ki ci wannan ba sai dai ki yini da yunwa." Babba bai ce komai ba, kowa cin abincinsa yake yi. Sai da ta ga Allah ba wasa ba ta fara ci ita ma tana mita. "Wannan abinci ba daɗi sai asarar kuɗi, ba gwara girkin yafen da ba, abinci kamar na 'yan bursin. Wani wai dankalin turawa, mu ba turawa ba. Baƙaƙen mutane don kwaikwayon abincin nasara a ce abincin nasara shi ma sai an kwaikwaya shi za a ci. Duk shigarsa da aka kwaikwaya ba a gode ba, sai an kwaikwayi abincin bature. Allah ya kyauta." Sai da mama ta yi murmushi saboda Husna abun tsofaffi take yi sak tare da cewa, "Goyon tsohuwa, dama abin da na guda kenan. Sai da rayuwar yarinya ta lalace aka dawo min da ita saboda an ga ba za a more ta ba. An gama kashe mata ƙuruciya." Babba ya ji zafin maganar mama, ya san da yafen da 'yar uwarsa take amma bai ce ƙala ba. Husna ta miƙe bayan ta cika cikinta ta ce, "Ke Nusaiba, bari na yi wanka na cakare ki raka ni na zaga unguwar nan. Zuwa na birni biyu hutu ban taɓa leƙa ko ƙofar gida ba. Yanzu kuwa na dawo gari da zama, dole na san lungu da saƙo saboda na dinga shan kallon duniya." Ta san masifar antin ta Husna, da sauri Nusaiba ta ce, "To anti." Amma a zuciyarta kunya take ji yawo da Husna a kalli Husna a ce yayarta ce tab. Sai dai ta daure, ga ƙawayenta 'yan unguwa da gidan masu hannu da shuni suna zirga-zirga. Gaskiya za ta ji kunya. Babba ne ya katse sake-saken Husna da cewa, "Ki tabbatar duk abin da take so kin mata wallahi. Na jikin raina ta sai na saɓa miki kamar ba jininku ba dan kawai ta girma a ƙauye. Ai kamata yayi ku dinga nuna mata yadda za ta yi kwalliyar, ba ku dinga yi mata dariya ba bayan kun kasa koya mata. Kai ma ka san Husna, waye sai ya ce bata iya abin duniya ba, ko girki fa bata iya komai ba," cewar mama. Babba ya nisa ya ce, "Sai haƙuri a nusar da ita. Ke Nusaiba, je ki koya mata kwalliya in dai ba so kike ta kunyata ki ba," cewar mama. Jiki ba ƙwari Nusaiba ta shiga ɗakin Husna ta iske Husna tana waƙe-waƙenta na ƙauye tare da shigewa ban ɗaki. Mamakin Nusaiba da ta ji kafin Husna ta shiga Bayi sai da ta yi addu'ar shiga bayi sannan ta shiga. Wanda ita kanta Nusaiban ta manta rabonta da ta yi addu'ar shiga ban ɗaki. Ta daɗe a bayin sannan ta fito, har brush ta ƙara yi, domin Husna sai ta yi brush sau huɗu ko sau biyar a rana. Ko a can ƙauye haka yafin da za ta yi mata faɗa a kan wannan brush ɗin ai ya yi yawa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.